Abu Safiyanu ya sa mutane guda biyar suna kallo waɗannan intelligence, suna kallon fiskansu. Abu na Hirakalu ya sa mutum biyar sun juya, Abu Safiyanu kuma ya juya yana facing ɗin wato shi sarki, yana mishi tambayoyi, yana facing ɗin wato mutum uku da ya sa su tambaye, ya su dinga kallon fiskan wato shi Abu Safiyanu ɗin, amma ya juya gefe, waɗancan kuma suna kallon intelligent. Shi Abu Safiyanu yana kallon intelligent, shi kuma sarki yana mashi tambayoyi. Shi Hirakalu ɗin, tambayan da ya masa na farko, ya ce: "Wannan Muhammadun da kake cewa kana kusa da shi, ga tambayoyi da zan maka." Saboda ya sani a cikin littattafansu, yana so ya gane annabi ne ya kashe mishi ɗan saƙo ko ba annabin Allah ba ne. Sai ya ce: "Wannan da na kashe mishi ɗan saƙon nan, yana da danginsa sun taɓa sarauta?" Ya ce: "A'a, ba sa sarauta, amma su ne suke kula da hidiman Ka'aba." Sai ya ce: "Eh, irin mutanen da nake so, na samu amsa ɗaya." Ya ce tambaya na biyu, shi ɗin nan nasaban shi yana da kyau? Sai ya ce: "A, nasaban shi babban nasaba ne, nasaban shi mai daraja ne, kowa yana so ya fito a nasaba mai kyau." Ya ce na samu uku, a biyu ko? Tambaya na huɗu, na uku, sai ya tambaye shi, ya ce: "Suwaye suke bin addinin wannan da kuka ce ya zo ɗin nan? Suwa suke bin addininsa?" Suka ce: "Eh, wanda suke bin addininsa talakawa sun fi yawa, amma masu kuɗi akwai, amma ba su da yawa." Sai ce na samu uku. Tambaya na huɗu, sai ya ce: "A kun taɓa yin yaƙi da shi?" To lokacin an yi Badar, an yi Uhudu, kun gane ko? Sai ya ce: "Eh, mun taɓa yin yaƙi da shi." "To in kun yi yaƙi da shin, waye nasara? Ku ba ka bani labari." Sai ya ce: "Lokacin da muka yi yaƙin Badar, ya yi nasara a kanmu. Da muka zo muka yi yaƙin Uhudu kuma, mun yi nasara a kan shi." Sai ya ce na samu amsa na biyar ko huɗu ko? Ya ce aka annabawa suke, inda ya ga dama yana so ya kashe ku ku Qurayshawa gaba ɗaya, da zai roƙi Allah, Allah ya tada ku gaba ɗaya ku mutu. Amma su annabawa suna so mutane, rahama ne ga mutane, suna son mutane ne su samu shiga addini. Don haka malami ya zo yana zagin wannan, ya ci mutuncin wannan, ba da'awa ba ne yake yi. Idan da'awa yake yi, shi manzon Allah yana son mutane su shigo addini. Malami ma ana so yayi da'awa mutane su musulunta, su gane addini. Amma kana cin mutuncin mutane ko kina cin mutuncin mutane, yaya za a iya saurari da'awanki? Ki samu mata ki ci mutuncin su, bai yiwa a saurare ki. Ina fata an gane. Allah ka ba mu basira.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ilimin tsoron Allah.
Amin.